Ashe lamarin ga kai yake abin fituwa ci zaman ka lafiya. Garkuwa maganin shiga matsi, dogaro sari jala azama. To ashe lamarin ga kai yake Abul fituwa ci zaman ka lafiya.
Garkuwa maganin shiga matsi, dogaro sare jala an zuba. To ashe lamarin da kai yake Abul fituwa ce zaman ka lafiya.
A garkuwa maganin shiga matsi, dogaro sari jala azama. To ashe lamarin ga kai yake Abul fituwa ci zaman ka lafiya.
A garkuwa maganin shiga matsi, dogaro sare jala an zuba. To ashe lamarin da kai yake Abul fituwa ce zaman ka lafiya.
Aya makagin da ya gani da jiya kage dan adam ya mai kafafuwa. Marashin kishiya da da ubangijin da ya yi kasa ya sa ya tatuwa. Mai abin duk da ya yi nufi a lokacin da duk ya so sirrin kira zuwa. Ba ni damar yaban da na yi nufi ga wanda ya zama a dangaruruwa. Ba na ta bulfutuwa ci daɗe ni hikima ya banga iya.
Garkuwa maganin shiga matsi, dogaro sare jala an zuba. To ashe lamarin da kai yake Abul fituwa ce zaman ka lafiya.
Kara tsira ga Mustapha kalmar rigakafin hana shiga jahannama. Mai gani gaba da baya annabin da kai da kansa ka kira shi rahama. Kai salati yawan awalimin da kai a kasa wanda kai cikin sama. A ciki ka saka bi duka da shirfa yayan tsatso ga Fadima. Rabana ka hada da mu duka ka sa gurabin su mai ta bibiya.
Garkuwa maganin shiga matsi, dogaro sare jala an zuba. To ashe lamarin da kai yake Abul fituwa ce zaman ka lafiya.
Ka bani kariya ka fita ni matsi ka rusa makiyan mu maza sada. Bani lafiya ka bani kariya ka tura makiyan mu ƙarƙashin gada. Kara bani kwarjini da martaba ka hallakar da makiya gida gida. Ko da yaushe rabu bani nasara saboda annabi uba ga sayyida. Rayuwar ka ta wasa ta tayi tsayi cutar jiki cire ka bani lafiya. Domin Abul fito hace.
Dogaro sare jala an zuba. To ashe lamarin da kai yake Abul fituwa ce zaman ka lafiya.
Sannu maliya yawa kan yawa yawan da ya yi wa rijali inuwa. Sitirar rufar maza guda kake ta ko'ina kai kaɗai kake zuwa. Yayi danganin maza uban Habib ya wanda duk saƙon yake tawawa. Wa nake nufi ku tambaye ni man ko ba ku jin batun da nai da kunnuwa. Shaiti jani katami kake na lara daga gare ka an tsaya.
Garkuwa maganin shiga matsi, dogaro sare jala an zuba. To ashe lamarin da kai yake Abul fituwa ce zaman ka lafiya.
Ya shayabo cikin gari da tsaunuka uban lamini maganin bakin ciki. Sammako kake adam matafi wallahi zantukan kasance kan ciki. Kwalliya kake mai sanya sha'awa ya mai fitar da zuciya cikin kaya. Shehu kai ka kuɓutar da duniya ya malakuti sa maza farin ciki. Hadimin ka zana yi wa baituka ka sana karkara ya banga lafiya. Domin Abul fito a ce.
Dogaro sare jala an zuba. To ashe lamarin da kai yake Abul fituwa ce zaman ka lafiya.
Iya lafiya uban fadila namijin da ya washe hidima da gaskiya. Likitan jikin majinyata kake gaida mai cirewa zuciya kaya. Guziri adam matafiya kake mai haƙuri da tausayi da juriya. Abba bani da abin da zan maka kawai Ubangiji ya kara lafiya. Dan yaban da kai wa Shehu Barhama ya sa Shehu kafin ruhu tafiya.
Garkuwa maganin shiga matsi, dogaro sare jala an zuba. To ashe lamarin da kai yake Abul fituwa ce zaman ka lafiya.
Ito ashe ya bayyana kusa ganin sa ne yake da matuƙar wuya. Sarari aka kure wata fiya gurin zama a Shehu kake tinjiya. Soyuwa da hidimar ka ce ta sa a Shehu ka zama cikin mazan jiya. Lokacin ka ne ya bulfutu a tukofar ka ce ya buɗe yau gaba ɗaya. Saduwa da Shehu dole sai idan an zo gurin Abul fito ya an tsaya.
Garkuwa maganin shiga matsi, dogaro sare jala an zuba. To ashe lamarin da kai yake Abul fituwa ce zaman ka lafiya.
Ɗaya kasa da sama, madadin ka kauni ke ta mu da barhama ya kira kan raba gardama. Sashiru da ladabi da kas da kai ya maganin makaryata da haɗama. Ka bi fargaba Abul fituwa ci ka wuce ja'in ja ka wuce gardama. Shehu kan riƙe Abul fituwa ci da hidimarsa ka wuce mazan jiya.
Garkuwa maganin shiga matsi, dogaro sare ja da azama. To ashe lamarin da kai yake Abul fito ti zaman ka lafiya.
Ai tambarin ka ko'ina daban yake, ba a karo da kai a tashi lafiya. Ba ka fargaba dare da safiya, ba a wuce gaban ka dole a tsaya. Hidimar da kai washe wuce ta saka samu girmama kowace nahiya. Maza jiran maza ɗiba da wa wasu a shakar san ka bisa kanka ya tsaya. Dole ne mu so Abil fituwa ci dan yayi rawar gani a waga duniya.
Garkuwa maganin shiga matsi, dogaro sare ja da azama. To ashe lamarin da kai yake Abul fito ti zaman ka lafiya.
Mai san ka dole ne ya samu ɗaukaka, duk makiyin ka shehi ya shiga uku. A wanda ya gane ka shehi ya yi, duk wanda ya musun kai ya fatattaku. Kai kadai kake da waga martaba da Shehu ya raba ta har gida uku. Waye san abin da Shehu ya yi maka ya wanda ya haɗe guda ta zam uku. Ba mu ja da kai Abul fituwa titin da ka bi nan muke ta bibiya. Ya Abul fituwa ce.
Dogaro sare ja da azama. To ashe lamarin da kai yake Abul fito ti zaman ka lafiya.
Ai waye kai ka ladabi da kan da kai, amma idan aka taɓa ka sani. Baka nuna kai da nuna nasa ba kaya ni bisa ga haka mun sani. Kwaikwayon ka masu tafiya suke a maganin wahalhalu da tsanani. Dan Ali mai uba garin Kano ka isa kira ka mu tafannini. Shai na rasa abin da zan faɗi a kanka ya wata dan samaniya.
Garkuwa maganin shiga matsi, dogaro sare ja da azama. To ashe lamarin da kai yake Abul fito ti zaman ka lafiya. Garkuwa maganin shiga matsi, dogaro sare ja da azama. To ashe lamarin da kai yake Abul fito ti zaman ka lafiya.
Ya mai jawahir Abul fituwa ti dodon munafukai samin kiri gudu. Waye kai ka lazimi da hamdala makaryaci da ya gane ka zai gudu. Na yi rantsuwa kan abin da kai na wanke zuciya zuwa ga wahidu. Tafiya Shehu ta tafi da kai kama maye kwari kama maye tudu. Godiya muke ga wanda ya yi mi ya ɗauki san ka ya saka a zuciya. Ya bulbutuwa ce.
Dogaro sare ja da azama. To ashe lamarin da kai yake Abul fito ti zaman ka lafiya.
Ni na san abin da na gani kawai a lamarin ka ya Abul futuhati. Ni kadai na san abin da kai mana a sararin ga ya Abul futuhati. Na ji na gani da gaske na irko da kai uban Ali cikar karamati. Babu wanda zai yadda kai kuma ya kwana lafiya ainihin hakikati. Gai da kai nake da jinjina maka ka sa san kai shehi ka da yin tsaya.
Garkuwa maganin shiga matsi, dogaro sare ja da azama. To ashe lamarin da kai yake Abul fito ti zaman ka lafiya.
Mai yin abin da ya sa da'ira gata kake ga wanda ya raunana. Kaga wanda shi kadai yake faɗi faɗarsa zan faɗa ko buɗe kunnuwa. Bai ganin wani abu ya ban da shi a lamari na sarari da bayyana. Shawule gaban satin azal kawai na san wasu ku sun fahimci magana. Mai batu a gun abin ya tabbata ya farga ba gurin yan bani na ya. Ya Abul fituwa ce.
Dogaro sare ja da azama. To ashe lamarin da kai yake Abul fito ti zaman ka lafiya.
Ai zaki cikin sarakuna daban yake a da'ira ta Shehu ba cin maka. Mai gaba da tsani abin hawa ga hadimin ka na ta zazzaga maka. Bai cikan isa da martaba uba ga Murtala Barhama ne ci haka. Wanda zai je ji wanda ba ya ji ya toshe kunnuwa don karya halaka. Wanda ya yi musan abin da na faɗi a kanka dole zai rasa idaniya. Ya bulbutuwa ce.
Dogaro sare ja da azama. To ashe lamarin da kai yake Abul fito ti zaman ka lafiya.
Ganin muna gani ganin miya ta kai cikin Abul futuhati. Ga shiga mu har wa in suke faɗi ta ya kuke ganin Abul futuhati. Inuwar mutum ai ba mutum bace mu yi tafakuri cikin isharati. Rayuwa cikin Abul futuhati daɗin ta ya wuce dukan wilayati. Magani ya sha sami lafiya ja da kai a jefa kai cikin ga.
Garkuwa maganin shiga matsi, dogaro sare ja da an zuma. To ashe lamarin da kai yake Abul fito ti zaman ga lafiya.
Ni rayuwa ta da sanka ne sana sami rayuwa da Shehu Barama. Sanadin ka ne sada na kira abin da na fiɗa ga shehu an gama. Take zayami ya saka yi mini komai na so gare shi babu gardama. Sanka ne ya sa na keta keta ne kai da mahasada daɗe na azama. Hadari ta babul fituwa ci duk wani mai isa bayan ka ya tsaya. Ya Abul fituwa ce.
Dogaro sare ja da an zuma. To ashe lamarin da kai yake Abul fito ti zaman ga lafiya.
Guziri da matafiya kake ruwa sanya yana yi je kishi. Da gaban gaba zaman ka lafiya kyautar ka ce take fito da murmushi. Bai je bishi Abul fituwa rana a zafafa na hada so kishi. Mai faɗin tuni yake faɗin fadar sarkun ji zantuka nake ta arashi. Wanda ya ji sai ya kara azama ta kabatu yake faɗi na gaskiya. Akan Abul fituwa ce.
Dogaro sare ja da an zuma. To ashe lamarin da kai yake Abul fito ti zaman ga lafiya.
Ya shaudai sana ɗaukaka da juriyar fituwa ti daɗe ni lafiya. Sana ƙara san ka ko da yaushe ya Abul fituwa ti gani daniya. Hidima kaban abin da zan maka don shehi altirijiya da igiya. Rusa sharrika masa da duka in sun yi yunkuri kasa su tsaya. Dan sharibu bajini ga annabi tsirar da ni dan san kashe kajiya.
Garkuwa maganin shiga matsi, dogaro sare ja da an zuma. To ashe lamarin da kai yake Abul fito ti zaman ga lafiya.
Wai babu zabiya gurin ga ta yi mini guda saboda shehiya ya alkawar. Da abin da na fi da gare shi ya yi min sharrin mahasadan miya kawar. Garkuwa sa wacce shehu ya yi masa ya bani sihirin jikin miya fitar. Ya tsaya mini a rayuwa duka duk wanda ya yi nufin taɓa ni zai dakar. Yiriri yiriri a haye mahasadan mu tafiyar ku ta tsaya. In ji Abul futuha ce.
Dogaro sare ja da an zuma. To ashe lamarin da kai yake Abul fito ti zaman ga lafiya.
Ni kan na dakata cikin yaban ganau sai na biya ga wanda ya saya mini. Wanda ya yi mini ado da gaskiya kana ya sa na samu gausu zamani. Wanda ya zama uba gare ni ko da yaushe gaskiya yake faɗa mini. Abadan Sharif Jazuli dan tamamu dan mara da sanka abba kai mini. Tabbadi la ƙara taimaka mini sa tafiyar gatawa kada ta tsaya. Domin Abul fituwa ce.
Dogaro sare ja da an zuma. To ashe lamarin da kai yake Abul fito ti zaman ga lafiya.
Ai daga Umar ya tsara baituka na gode wanda ya nufe ni na iya. Hadimi na kyakurin sharibu ba daktan da shi ka duba mara lafiya. Dogaro da shi da sassa ne sa wasu kan kira ni mara lafiya. Kara bani hikima na kare yabo ga Shehu karkasa ni in tsaya. Wasalam sallama nake makuta ka sharibu uba ya bar ku lafiya. Cikin Abul fituwa ce. Garkuwa maganin shiga matsi, dogaro sari jala azama. To ashe lamarin ga kai yake Abul fituwa ci zaman ka lafiya.
Garkuwa maganin shiga matsi, dogaro sare ja da an zuma. To ashe lamarin da kai yake Abul fito ti zaman ga lafiya.
A garkuwa maganin shiga matsi, dogaro sari jala azama. To ashe lamarin ga kai yake Abul fituwa ci zaman ka lafiya.
A garkuwa maganin shiga matsi, dogaro sare ja da an zuma. To ashe lamarin da kai yake Abul fito ti zaman ka lafiya.